Furfura ɗaya ta fito muku, kuna tsoron ku cire ta, 10 ta biyo baya? Na ce furfura ɗaya ko biyu sun fito muku, kuna tsoron ku cire su, 30 ko kuma fiye da haka ta biyo baya? Idan ba ku san yadda za ku yi ku tsaida su ba, to kar ku sake ku taɓa su, ku zo in nuna muku yadda za ku musu. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, za ku sama min almond. Wannan shine ake cewa almond, za ku ji ana cewa almond oil. To wannan shine almond ɗin. Bayan an riga da an sama min shi, sai a ajiye min shi gefe guda, sai a sama min ganyen sidir, ma'ana ganyen magarya kenan da Hausa. Bayan an riga da an sama min shi, amma ɗanye ba busasshe ba, shi ma sai a ajiye min shi gefe guda, sai a nemo min ganyen moringa, ma'ana zogale. Ɗanye shi ma ake buƙata a wannan ɓangaren, ba busasshe ba. Bayan an riga da an sama mun wannan ganyen, ana haka ne, ba za a tsaya wata wata ba, sai a yi sauri a sama mun man zaitun kowane kala, ba dole sai irin wannan wanda na nuna ba. Ana nan gurin, sai mu tafi filin haɗi, sai a ɗauko mun wannan almond ɗin kamar guda biyar, sai a zuba min a cikin kaskon da ake suya ko kuma frying pan, ana ta juya shi a hankali har zai ƙone yayi kamar haka. Sai a ɗauko min zogale, sai a zuba min shi, shi ma kamar yadda kuke gani. Bayan an riga da an zuba min shi, sai a ci gaba da motsa shi. A nan take shi ma zai yi baƙi, zai ƙone ya canza kala kamar haka yadda kuke gani. Ba za a tsaya nan ba, sai a ɗauko min wannan ganye shi ma na magarya, sai a zuba min shi. Bayan an riga da an zuba min shi, sai a ci gaba da motsa shi, shi ma ɗaya bayan ɗaya ake musu, domin aka yi su duka ba za su yi yadda ake so ba. Kun gani, gabaki ɗaya sun yi baƙi. To a wannan lokacin ne za a sauke su, sai a zuba su a cikin abin da za a iya niƙa su kamar wannan, ko kuma abin da za a iya daka su. Nan take za a daka su su yi laushi kamar yadda kuke ganin sa yanzu yanzun nan. Bayan haka sai a samu wani ɗan mazubi, sai a ɗebe su gabaki ɗayan su, sai a zuba su a cikin kamar bowls ko kuma mazubi ko container. Sai a samu wannan man zaitun ɗin a nan tsiyaya, teaspoon ne ko kuma fiye da haka, yanda zai isa dai a kwaɓa. A tabbatar da an kwaɓa su sun juyu sosai, sun ƙara narkewa wajen wannan juyawa. Yaya ake amfani da shi? Sai a samu brush ko kuma auduga ko kuma abin da zai iya lakutarwa, ya shafa a jikin wannan furfura inda wannan farin gashi yake. Bi iznillahi ta'ala za ta yi baƙi, za ta koma ta yi baƙi a hankali a hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Idan kuna buƙatar ganin yadda ake harhaɗa magunguna na Islamic chemist da na gargajiya, na mata da na maza, za ku iya tafiya cikin YouTube channel ɗin mu, gashi nan mai suna Adrakna TV. Daga ƙarshe muna godiya da comment da kuke yi na addu'o'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya maida muku da alkhairi, Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Na gode, ina godiya fa sosai.